Yadda za a yi maganin abin nan, sai gashi ya gagara shekara 21. Wannan a ko'ina ne ya isa a duba, ya isa a bi shi da hankali da hikima da bincike da jajircewa na gano menene dalilin daɗewar. Ya aka yi su sun kasa gajiyawa, gwamnati anan kamar mata gajiya? Kullum a kai soja, kullum a kashe. Akwai abin da ya sa, saboda dukiyar da kuke da shi, shi ya sa wanda suke waje ba za su taɓa gajiyawa ba wajen aiko da kuɗaɗe da kuma ƙarfafa su da kuma ba su kuɗaɗen ƙara sayan mutane su karɓi makami su taya su yaƙi. Na sha magana akan ɗaya daga cikin binciken wanda ya kai mu waje, shine irin dukiya da Allah ya shimfiɗa a ƙarƙashin ƙasar Najeriya. Arewa maso gabar ita tafi ko'ina arziki a Afirka. Gaba ɗaya Afirka, arewa maso gabar ba wanda ya kai ta arziki. Arewa ta tsakiya, a arewa ta tsakiya akwai duwatsu kala-kala kuma da gold kala-kala. Ko nan Abuja akwai abubuwan da Allah ya ɓoye a ƙarƙashin ƙasa masu arziki da yawa, masu tsada da yawa. Arewa maso yamma, daga Sokoto, Kebbi, Zamfara, Niger, ɓangaren Kogi, ɓangaren Kaduna, ɓangaren Benue har zuwa Kwara, duk gold ne da diamond tsakani. Akwai wani irin taɓo wanda da shi ake abubuwan da abun da yawa na zamani na kayan lantarki irin su kwamfuta da sauransu, kamar Yobe. Duk anan Yobe kuma a North East ɗin ma ba wanda ya kai ta arziki. Ita Borno ma akwai wani abu da ake kiran shi da Turanci, ban san shi da Hausa ba, ana kiran shi rare stone da blue diamond.
Wani malami yake faɗi cewa bai kamata mutum ya zo ko mutane su zo suna faɗin cewar idan musiba ta musiba, aka shiga cikin matsanancin rayuwa, ga abu kaza na faruwa, sai mutane sai su riƙa cewa, to ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka gyara mana wannan al'amari, ya Allah ka gyara mana. Malami ya ce to wannan kalma tana da haɗari, tana da haɗari. Ya ce to domin gyaran Allah azaba ne, uquba ne da Allah zai aiko, ko na iska, ko na ambaliyar ruwa, ko na girgizan ƙasa, ko na kaza. Irin wannan ita ce gyaran Allah, irin wannan ita ce gyaran Allah. Ya ce amma abin da ya fi dacewa shine idan ana cikin wani yanayi, al'amura a rasa gane wato alƙiblarsu, sai al'umma sai su buɗe baki su ce, ya Allah ka samu gyara, ya Allah ka samu gyara. Domin Allah madaukakin sarki ya baiwa al'umma dama su suka gyara, to azzaliman shugabanni ko suna so ko ba sa so, sai adalci ya ci gaba da tafiya a doron ƙasa, sai adalci ya ci gaba da tafiya a doron ƙasa. Domin abubuwan da ke faruwa a yau, wato muguwar talauci ne aka zo aka dankara mana. Saboda me? Na sha faɗi, mutane ni har yau ba su fahimce ni ba, kuma za a kai lokacin da za a fahimci wannan abin. Wallahi dukiyar da Allah ya horewa Najeriya, duk duniya ban yi tunanin akwai ƙasar da take da makamancin dukiyar Najeriya ba. Inda sun san dukiyar, inda Turawa da suka ba mu yancin kai sun san dukiyar da ke tattare a cikin Najeriya, da ba ba mu yancin kai ba, da har yanzu muna ƙarƙashin bauta. Dole ce kawai ta sa aka ba mu yancin kai, ki da ki, ba wai ki da su ba, ba wai dan suna so ba suka ba mu yancin kai. Ku je ku duba waɗansu ƙasashe waɗanda aka ba su yancin kai, mafi yawanci mu kamar 'yan gata ma aka ɗauke mu. Ƙasar South Africa ta kusan shekara 100 ana bautar da ita. Duka duka mu mun kai shekara 50? Ba mu kai shekara 50 ba. Waɗansu ƙasashen da dama sun fi shekara 100 ana bautar da su kafin a ba su 'yancin kai. Dole ce kawai ta samu aka iya ba mu 'yancin kan. Bayan an ba mu 'yancin kai kuma aka gano ashe dukiyar da ke dankara a ƙarƙashin ƙasa yawa ke da shi. Sai kuma aka dawo kuma ana yaƙan mu ta ƙarƙashin ƙasa, ana yaƙan mu tun a 1966 aka so mu watsi, sai Allah bai yadda ba. Daga baya kuma Allah ya kuma haɗa kawunan ƙasar, ya haɗa kan ƙasar a wuri guda. To in ba sun ga, sun tabbatar sun gano cewar in har aka tabbatar matalaka, aka nuna wa talaka dukiyar da ke dankare a ƙarƙashin ƙasa a ƙasar shi, to talakan Najeriya ko 'yan Najeriya ma sai sun ya fice kawunan sai daga dabaibayin Turawa, ba za su kuma goyon bayan abin da Turawa suke faɗi a kansu ba. To shi yasa Turawan suka gane cewar to a zo a wakilansu Yahudawa, wakilansu da suke nan Najeriya suke mulkanmu, to bari a zo a janyo su a jika, a nuna musu cewar kafa su yadda talakan Najeriya ya gane yana da dukiya a ƙasar shi, kada fa su yadda, fa su yadda. A ci gaba da gana mana azaba da talauci, a ci gaba da ɗoɗana mana azaba da talauci, domin mun gane abin da ke gare mu, kuma waɗannan shugabannin suna zalunta mu, to ba za a zauna lafiya a ƙasar nan ba, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Ku duba fa, mutum ɗaya ya buɗe account a ƙasar waje fa, ba da naira ba, ba account ɗin naira ba, account a ƙasar waje fa ya buɗe account 580 da wani abu. Akwai account ƙwaya ɗaya da aka buɗe an samu dala fiye da dala biliyan 2 da wani abu, Da tiriliyan nawa a ciki account ƙwaya ɗaya? Nawa ne a cikin wancan? Nawa ne a cikin wancan? Wancan ma nawa ne a cikinsa? Wancan ma nawa ne a cikinsa? Ana masu analysis suna faɗin cewa duk Najeriya ma ba mai kuɗi shi. Mutum ƙwaya ɗaya ya gama tattare kuɗin ƙasar gaba ɗaya. Ana ma lissafin cewar Najeriya za ta iya kaiwa wannan kuɗin da ya tattara kawai shi kaɗai. Ana lissafin cewar Najeriya za ta iya kaiwa nan da shekara 50 tana ɗaukan abin da za ta yi budget a cikin wannan kuɗin kawai. Kuma an bamu da cin bashi a ƙasa, kullun cin bashi, kullun ƙara mana wahala akan mu a tare da mu kullun. Wallahi ba za su taɓa bari mu ji daɗi ba, ba za su taɓa bari a ji daɗi ba. Duk wanda ko kaga ya zo da niyyar talakawan Najeriya su ji daɗi, to tabbas sai ya sa kafan wando ɗaya da Turawa da kuma azzaluman ƙasar nan. Tabbas sai ya sa kafan wando ɗaya da su, domin ba a ƙaunan talaka ya ji Najeriya ya ji daɗi a Najeriya, ba a ƙaunan talaka ya samu rangwame ko sassauci a Najeriya kwata-kwata. Dajin Birnin Gwari, wannan dajin na Birnin Gwari, masu bincike suna faɗin cewar gwalagwalan da ke ƙarƙashin wannan dajin ya fi gwalagwalan da ke ƙasar South Africa, ƙasar gabaki ɗayanta. To ina ga kuma maganan Zamfara? Ina ma ake maganan Zamfara? Dajin Birnin Gwari fa ake magana. Kun ga ko ba za a bar mu zauna lafiya a nan kusa ba, ba za a taɓa bar mu zauna lafiya ba. Dama abu uku shi ke sa a farmake duk wata ƙasa. Duk ƙasa da kaga ba a zaman lafiya a duniya, abu uku shi ke sa a hana su zaman lafiya. Abu na farko, ya zamto cewar tana da tattalin arzikin ƙasa ko ma'adanan ƙasa. Matuƙar tana da ma'adanan ƙasa, ba za a bata ta zauna lafiya ba, domin da wannan ne za a zo ana yaƙan 'yan ƙasan, ana kwashe dukiyar ƙasar. Abu na biyu, duk ƙasar da ya zamto cewar tana da dogon tarihi na musulunci a ƙasarta, ba za a bata ta zauna lafiya ba, ba za a taɓa barinta ta zauna lafiya ba. Sannan abu na uku, duk ƙasar da ta nuna cewa wuyarta ya yi kauri, ba za ta amshi umarni daga Turawa ba, ita ma ba za a bata ta zauna lafiya ba. Waɗannan ababai a kai a komo su ne abin da duk mun tattara mu a nan Najeriya duka. Mu muna ganin wuyanmu yayi kauri, mu talakawa mu muna ganin wuyanmu yayi kauri, su kuma shugabannin sun ce a'a, har yanzu dai we are answerable to them. Su shugabannin haka suke gani. A baka an ce an ba mu yancin kai, amma har yanzu a ƙarƙashin ƙasa ba wani yancin kai da muke da shi, babu, ba mu da wani yancin kai. Allah ya tsare mu.